Tarihi abu ne da yake jiran masu bincike a kowane lokaci domin samun damar sanin abin da ya assasa wani abu, misali birane da ƙauyuka, wanda a wannan shirin za mu yi duba ga wani ƙauye da ake kira da suna Duba da ke ƙaramar hukumar Batsari a cikin jihar Katsina. Daga bakin titin shiga cikin ƙaramar hukumar ta Batsari zuwa garin na Duba tafiya ce ta tsawon kimanin kilomita 6, duk da wata ƙorama da ta ratsa, wadda in dai a lokacin damina ne za ka je ƙauyen, to babu shakka sai ka bi ta cikin ruwan ƙoramar, ko da dai akwai wata hanyar sai dai wannan ta fi saurin zuwa cikin garin. Ƙauyen Duba ƙauye ne wanda asalin shi mutanen ƙasar Sokoto ne suka kafa shi, ƙarƙashin jagorancin wani dattijo mafarauci da ake kira da Mai Tutsu a wancan lokacin.
Farkon kafuwar shi, wanda ya kafa shi wani dattijo ne Bafulatani ana ce Mai Tutsu, shi ne ya kafa shi. Yau shekara ta kai 95 da kafa shi.
Aka ce ma sarki akwai baƙi na mallamawa daga Sokoto sun zo, amma ba wurin noma. Sai ce a maido su nan, a maido su nan ƙasar garin Mai Tutsu. Sunan shi Mai Tutsu mai garin wanda ya kawo nan garin.
Yana nan zaune shi kaɗai a hankali a hankali har Allah ya kawo iyayenmu daga Sokoto.
Shi dai wannan ƙauye ya kasu gida biyu, akwai Duba A akwai Duba B, wanda daga bakin wannan ruwan ne iyakar Duba A da Duba B. Haka kuma Allah ya albarkace shi da yawan jama'a da ake kyautata zaton za su kai kimanin su 20,000 ko ma fiye da haka, inda aƙalla irin gidajensu na gandu da ke cikinsa za su kai kimanin gidaje 500.
Da wancan gari da wannan idan aka haɗa gidajen za su kai 500 insha Allahu.
Babban abin da al'ummar wannan gari suka fi mayar da hankali a kansa shine noma da kiwo. Daga cikin abubuwan da suka fi nomawa akwai gero da dawa da masara da shinkafa da dankali da rogo da wake da sauransu. Hakan kuwa ya taimaka wajen zamansu cikin rashin matsala ta abinci, wanda ko dabbobinsu aka kalla za a tabbatar da suna da wadatar abinci.
Mu mutanen ƙauye game da sha'ani dai na noma ba wani abun da muke neman mu samu mu tsira da mutunci ai sai noma. Mu shuka gero, dawa, masara, gyaɗa, shinkafa, alkama.
Sai noman rani wa'annan duka ana yi, ana taya da su.
Wannan ƙauye yana da manyan santoci wato layuka, akwai kuma makarantar firamare da asibiti da ke gefen garin. Haka kuma mutanen wannan gari na Duba mazansu da matansu kansu a haɗe yake, babu wani rabe-rabe ta fuskar ɗabi'u da kuma aƙida ta addini, inda har suna taƙama da tarbiyyar da yaransu suke da ita, duk da kasancewar zamanin da ake ciki na taɓarɓarewar tarbiyya.
Allah ne ya kawo mu wannan shiriya, tunda shiriya ta Allah ce. Mu da yaranmu ba su fi ƙarfinmu ba tukun. Bakin duk wani yaro ya taso yana wani rashin kunya da an masa magana to ya daina. To saboda shi mu mun gode ma Allah.
To masallacin mu guda. Ka san ko in ba haɗin kai da yanzu masallatai garin nan ba su da yawa. Tun da da yawan garin nan a ce mutum sai ya tafiya wajen tikilo ya taho masallaci sallar asuba, ai gari yayi kyau, ko masallacin nan guda ne.
A halin yanzu dai da ake ciki, wannan ƙauye na Duba babu wata matsala da ke ci masa tuwo a ƙwarya wadda ta wuce rashin hanyoyin ruwa da rashin wutar lantarki, wanda inda mahukunta za su yi duba ga al'amarin da garin Duba ya ƙara zama abin sha'awa da kuma samun damar tafiyar da harkokin noma da kiwo ba tare da wata matsala ba.